العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا كثيرا. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته على النحو الذي يرضيك عنا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ثلاثة watan Rajab kwana 2, hijira 1441, miladiya 25 Februari shine watan 2, shekara ta 2020. A darasinmu yau insha Allahu za mu ɗora a can ƙarshe-ƙarshen suratun Maryam. Mun tsaya a shafi na 309, wadda aya ce ta 64, inda mala'ika Jibrilu ke ce ma manzanmu sallallahu alaihi wasallam, ba mu ke da kanmu ba, ba ma zuwa sadda muka ga dama sai Allah ya aiko mu. Ina jin za a tuna inda muka kwana. 64, yanzu za mu har zuwa 65, yanzu za mu tashi 66. Wa yaqulu al-insanu. Ita wannan wa yaqulu al-insanu za ta taho har ya zuwa wadda ita ce aya ta 66. Idan mun ce za mu tsaya 70 aya 4 kenan. In mun wuce za mu iya kai aya 72. A haka mun yi aya 6 kenan. Haka ne? To za mu tsaya wa nazaru zalimina fiha jathiya. Allah ya sauka kenan za mu kwana a wuta. A kauce. Haka aya ta ko? A kwana nan? To ko kafin ko kuma mu wuce. A ƙara ɗaya kenan da 73. To za mu karanta yadda muka saba yi sai a tama ni dibawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. Na'am. Aya ta 73 kenan ko? To nan ne za mu tsaya. Ruwayan Hafs muka ji, yanzu bari maimaito da ruwaya na biyu da muka saba karantawa da shi, shine Warsh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. To ruwaya ta biyu kenan, Warsh an Nafi al-Madani. Idan mun kalla za mu ga akwai abin lura, kamar wa yaqulu insanu, Warsh ya karanta wa yaqulu insanu da naqalul haraka kamar yadda yake a ka'idar shi. A idza, wannan hamzoji ne guda biyu. Akwai ruwayoyi da suka shafi idkhali, tahqiqi, tashili. Menene idkhali? Shine a raba tsakanin hamzar farko da ta biyu da alif mamduda, sai a ce aiza. Sannan akwai tashili aiza ba tare da idkhali ba. Sannan akwai tahqiqi aiza, wanda shine ruwayar jumhur. Ma mittu la sawfa ukhraju hayya, hayya da tashdidi. Awala yadhkuru al-insanu, ruwaya Warsh, awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Warsh yayi lin shay'a. Fa wa rabbika lanahshurannahum wash-shayatina thumma da gunna lanuhdirannahum حول جهنم جثيا. ثم لننزعن ننزعن من كل شيعة أيهم، ورشة من كل شيعة أيهم da naƙal. Sannan asila أشد على الرحمن عتيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. جمهور. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى. Warshi ya karanta ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى أولى بها صليا. Bayan ya yi sila, sannan yana da abinda ake ce ma baina baina itja, ma'ana ba imala kubra ba kamar yadda galibi ya shahara aule, yana karantawa ne aula ba aule ba, aula biha siliya. Wa in minkum, Warshe ce minkum, illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya, da tha'un ba sinun ba kaka ce jisiya, innama jithiya atha. Wa idha tutla, Warshe ce tutla, jumhur ko kuma in ce su Hamza su Kisa'i su ne tutle da imala khalisa kubra. Alaihim alaihimu saboda hamza ta gaba a Warsh. آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا. Warsh ya yi maddal badal آمنوا. أي الفريقين خير مقاما مقاما. Wannan ana fakhama wannan madda, maimakon ka ce maƙama sai ka karanta maqama. Wa ahsanu nadiya nadiya. Wani abu da za ku lura, hikima irin na ƙur'ani, dukkan ayar da ke cikin karatunmu na yau ta ƙare da shadda da fataha, duka shadda fataha. Kuma ba wai an yi shi bane a tsari na zuben waƙa, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Allah ya tsara magana ce normal yake yi da bayansa, amma kuma ta zo da irin wannan saitin zube. Ku lura, a ayan farko Allah ya ce shai'a, ta biyu jithiya, ta uku itiya, ta hudu siliya, ta biyar maqadiyya, ta shida jithiya, ta bakwai nadiyya. Kusan komi ya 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 ya. Kuma labarin ko magana ko umarnin ko hanin, wa'azantarwa ko faɗakantarwa ko sanarwa ko koyarwa ba ta samu wani karo ba saboda wai dan ana ta ƙoƙarin takurawa sai an zo da ya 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 ya. Kawai wannan yana daga cikin mu'jiza ta Alƙur'ani mai girma, shi yasa ya zamanto ba littafi bane ba da ɗan adam yake da wata gudunmuwa wajen samar da shi. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabi wala takhutuhu bi yaminik. Allah ya ce ba ka tilawa gabanin shi bare a ce kai ka rubuta shi da hannunka. Da haka kalamin Allah ne, zubin kalamin ma da ji ka san ya fi ƙarfin ɗan adam, ya fi ƙarfin mutum. Shi yasa Larabawa har hikimar su, har fasaha su, har balaga su, har zalaƙa su na harshe sun sallama ma Ƙur'ani ba za su iya ba. Allah ta'ala a wannan ayoyi, kamar yadda muka ji, yana kashedi, yana wa'azi ma ɗan adam umuma. Wa'azin nan mai kama jiki, wanda yake nuna ɗan adam ya koma ya bi Allah shine mafita a rayuwarsa, shine izza, shine ƙima, shine girma, shine buwaya. Wanda duk bai bi Allah ba ya wulakanta, ya ƙasƙanta, ya tozarta, kome ya zama a cikin rayuwa. Sannan ya yi asara zuwa duniya matuƙar ya yadda ya zama makamashin wuta. Wannan ayoyi da muke da su a gaba gare mu akwai ban tsoro tare da su, ta yadda Allah ta'ala bai tsige wani ɗan adam ba sai da ya afkar da shi cikin wannan ayoyi. Amma kamar abin zai fi kyau mu tafi tare da ku ku ji ma'anonin ayoyin domin mu ɗau izina, mu ɗau wa'azi, Mu amshi karantarwa Allah, mu saita saitin kawunanmu domin wanda ke tare da mu su saitu da saituwanmu mu da muka ji. Allah ta'ala a aya ta 66 ya ce waya ƙulul insanu, ɗan adam yakan ce. Asalin wannan ɗan adam ba ana nufin wani mutum mu'ayyani ba, amma abin da zai biyo bayan abin da yakan ce ɗin to zai nuna maka ba mutum ba ne wanda za a iya kira mumini, musamman da tashin ƙiyama. Shi sa nan malam ya ce siyaƙin wannan ayoyi kakaf za su tabbatar da aƙidan tashi bayan mutuwa da kuma amsar sakamakon abin da kowa ya aikata. Akan haka Allah ya ce wa yaqulul insanu, mutumin da ke da inkari da tashin ƙiyama da amsar sakamako da hisabi da sanya wanda ya yi biyayya cikin rahama, wanda ya yi saba kuma akasi. Aka ce nan ayan na iya yiwuwa ta zan Allah na mai da martani ne a wani ɗaya daga cikin giggan gimshiƙan kafirci na cikin Makka, kama As bin Wa'il ko Ubayy bin Khalaf, duk ɗayansu zai iya zamantowa da shi ake. To amma fa ku sani asali Ƙur'ani na ce na da ƙa'idan al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Abinda za a lura, lafazin Ƙur'ani ba wancan zamanin ya tsaya ba, ya zo har yau. Kuma manufar Allah na faɗakarwa ba ta tsaya a zamanin da ake saukar da Ƙur'ani ba, ta shafi har zamanin da ya zo ya samu Ƙur'ani an gama kammala shi. To ya ƙulil insanu, ɗan adam yakan ce, a idza ma mitu, wai yanzu a ce ni in na mutu, kamar inkari ne, kamar mamaki yake, kamar yana wofintar da yiwuwar hakan. Ba komai ke jawo wannan ba, za mu ji. Ya ce a idza ma mitu, yanzu idan na mutu, la sawfa ukhraju hayyan, za a iya hidda ni wata rana zan hito hayyan ina mai rai. Yanzu haka zai iya yiwuwa? Wai yanzu ana riya haka mai yiwuwa ne? Shi kama yana magana ce mai kama da izgilanci akan a faɗi hakan mai yiwuwa ne. So a yau akwai mai kallon abin ta mahanga irin ta ƙwalwa kacal sai ya tafka irin wannan magana. Amma Allah ta'ala ya hakaito mana kafiran baya ne dan na yanzu su ci taitayinsu. Wa yaqulul insanu, dan adam yakan ce, a idza ma mitu, yanzu wai a ce idan ni na mutu, la sawfa ukhraju hayya, wata rana kuma a hakan Allah zai da sannu Allah zai fidda ni kuma da rai. Ya faɗi wannan ne inkari, ƙaryatawa, bijirewa. To sai Allah ta'ala yake raddi akan makamancin wannan magana da duk wanda ya yi ta, sawa'un yau yake ko jiya ko shekaran jiya ko tun bara. Allah ya ce awala yadhkurul insan, wai shi mutum baya tunawa? Wannan dai da ke ganin idan ya mutu a tada shi abu ne mai wahala. Kun san akwai aya da ta zo a suratul qamari inda suke cewa zalika raja'un ba'id. Suka ce wannan komawai abu ne mai kama da wahala, ba zai yiwu ba, kamar ka ce impossible, shine raja'un ba'id, kai ai da nisa zai wahala. To nan gurin kuwa sai Allah yake tunasar da ɗan adam ya ce awala yadhkurul insanu, shi mai inkarin ba a tashi baya tuna anna khalaqnahu, mu ne muka samar da shi ta halitta shi. To kuma Allah da ya yi ka in ya ce zai maida ka bayan mutuwa zai masa wuya? Hasali ma yi ka kafin samarwarka ya fi wahala fiye da bayan ga ka kuma a gyara a maida ka yadda kake. Kamar yadda dai suke cewa ɗumame ya fi sabon girki sauƙi, domin nan da nan za a yi a gama. An gane ɗumame? Shine warming.
A samu abinci already yana nan, amma ya yi sanyi. To kawai yanzu mai ake buƙata? Sai dai a ɗumama, sai a yi warming nashi, shikenan sai ya komo normal, sai ya komo fresh. To kamar wannan tayar da matacce bayan ya mutu kamar warming ne kawai. Amma wanne ya fi wahala? Allah sai ya yi istidlali da wanda ya fi wahala, ya ce awala yadhkurul insanu anna khalaqnahu. To mutum zai ga cewa ɗumamawa ke da wuya, to bai tuna mu ne muka yi asalin na farkon. Tunda Allah da ya samar da kai da ni, mu da ku daga babu, kwata-kwata babu, ba sunanka, babu kalmanninka, babu kalarka, babu sifarka, babu naman jikinka, babu ƙashin, ba komai, daga babu Allah ya samar. To tunda ya kafa hujja da cewa samarwa daga babu dalili ne da ke nuna mai da wanda dama akwai shi. Kaga in an tashi an san Zaidu ne za a maida, kaga dama sunan nana. An san Zaidu ne za a maida, kaga dama kalan nana. An san Zaidu ne za a maida, kaga dama an san yanayin sifar shi. Saboda haka ba wani abu sabo. Yanzu ko da yaushe aka ce maka yin sabo ya zamanto mai sauƙi ga Allah, to sai ka ce menene hujjar mai inkarin mai da tsoho ya zamanto yana existing? Cewa ya la sawfa ukhraju hayya, wai za a fiddo ni da rai ka, kamar yadda suke cewa zalika raja'un ba'id. Sai Allah ya ce awala yadhkuru al-insan, shi wai mutum bai tuna? Kowa ya san wannan, anna khalaqnahu, cewa mu ne muka halitta shi. Ɗan adam ya san ba shi ya halicci kanshi ba, kuma ba sassaƙa shi kafinta yayi ba, ba assembly ba ne aka yi aka samar da shi aka harhaɗa. Allah ya ce mu ne muka halitta shi. To in mun ce bayan ya mutu za mu maido shi, me nashi a ciki? Me zai inkari? Don me bai inkarin halitta ta asali wadda aka yi ta asali, aka yi ta kirkira, wadda ba a kalli wani ba aka kwaikwaya? Shi sa na ya ce anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Mun halicce shi gabanin ya zamanto ya mutu, mun ce za mu tada shi. To gabanin haka, farkon samuwar shi, khalaqnahu, mun halicce shi, min qablu, tun gabanin, walam yaku shay'a, a lokacin da babu shi kwata-kwata, ba suna, babu inkiya, babu kamanni, babu, babu, babu kwata-kwata ma a ce abin da za a iya samarwa wanda zai ce ya zama mutum shi kan shin ma ba shi. Yanzu in ka kalli yaro ɗan shekara 10 a duniya ko yarinya 'yan shekara 8 a duniya, ka isa ka ce za su girma, za su yi aure, za su haifu, za su haifi 'ya'ya kaza, kuma ga kalan 'ya'yan, maza ne ko mata? Kaga duk ko tsiyar bokancin boka baya iya gane wannan. To shi yasa Allah ya ce samuwar ɗan adam ya samar da shi ne walam yaku shay'a, ba komai na ababen da za a ce a samar da shi. Dukka komi na ɗan adam daga zero Allah ke fara shi. Ai ayukazzibu bil ba'th, yanzu shi zai ƙaryata mun ce za mu tayar da shi, wa yunkiruhu, yake jayayya, wala yadhkuru khalqana lahu min qabl, ba zai tuna samar da shi da muka yi daga babu ba tun gabanin, walam yaku shay'a, a sadda kwata-kwata bai kasance ba, babu shi. Yaro ya ga bidiyon mamansa na bikin aure, radda za a kai ta gidan babansu, sai ce, "Mama, yanzu to cikin wannan bidiyon ina nike?" Kaga amsa ce da duk wayanta ba ta da amsa. Ina nike cikin wannan bidiyon? Na'am, babu shi. To wannan shine walam yaku shay'a, kwata-kwata lokacin ma bai kasance wani abu ba, ko sunan shi, namiji ne, mace ne, dogo ne, gajere ne, ƙiƙiba ne, ya zai kasance? Walam yaku shay'a, daga zero Allah ya fara abu. Alaysa alladhi Qadara ala khalqihi qabla an yakuna shay'an qadiran ala i'adati khalqihi. Shin wanda ya samu dama, wanda ya iya halittar ɗan adam a lokacin da babu ko sunan shi, babu ko sinadarin halittar shi, shin wanda ya yi wannan zai masa wahala bayan ya mutu ya maido shi duniya? Ba zai wahala ba. Marratan ukhra, alaysatil i'ada ahwanu min al-khalq? Aya na cewa shin maido shi ya rayu ba ya fi sauƙi ba fiye da samar da shi daga babu? Wannan fili yake amsa cewa tabbas maidowa ta fi sauƙi fiye da ƙirƙira. Yanzu ƙasar nan babu motar da ba a iya gyarawa, amma inda matsalar take, ka a kalli ta kowa a yi mota made in Nigeria, babu ko taya ta ƙasar waje, babu ko rimarimai na ƙasar waje, babu ko injin na ƙasar waje, babu wani ƙarfe, wani spare part da za a sa, shine ba zai yiwu ba. Duk wani wanda kuka ga yanzu ana cewa yayi, in kuka lura za ku ga banda taya yayi, kila ma banda injin yayi, kila ma banda fitilu yayi, ƙarfen ne kawai kila ya iya yiwuwa ya saita iya saita shi, saura kayayyaki ne ya sau ya zo ya liƙa. To shi Allah kwata-kwata irin waɗannan spare part ɗin na ɗan adam babu su, daga zero ya samar da shi. Shine aka ce ya fi sauƙi lallai samar maidawa bayan samuwa fiye da ƙirƙira. ثم يقسم الله تبارك وتعالى لرسوله أنه معيدهم. Daga nan aya mai zuwa Allah sai ya rantsuwa ga manzansa. Idan Allah ya yi rantsuwa, al'amarin ne ya gunguma. Fawa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka. Allah ta'ala girmama ma'aiki ne ya ce Ubangijinka, ya rantse ne da kanshi, amma sai ya ce fawa rabbika lanahshurannahum, da rantsuwa da girman Ubangijinka za mu tayar da su, za mu tattara su, hashar tattarawa, washayatsina, su da shaiɗanu, shaiɗanunsu. Duk wani wanda ya ɗora mutum akan wani network na bautar wani Ubangiji kuma ya kama ya yi ta bi da tunanin zai samu mafita ko zai samu ɓillewa, to wannan mutum shaiɗanin sani. Don haka akwai shayatinal insi, akwai na jinni, minal jinnati wan nas. To Allah ya ce lanahshurannahum wa shayatin, za mu tayar da su kuma mu tayar da shaiɗanun da suka karkatar da su har suka kangare suka ce ƙarya ne, Allah ba zai iya tayar da matacce ba. Allah ya ce za mu tayar da su kuma za mu tayar da shaiɗanun nasu duka tare a cakuɗe. Thumma lanuhdirannahum, sannan mu zo mu baje kolin su. Wani zai ce a za su sha iska, ina da ka san ina za a baje koli? Haula jahannama, za a baje kolin su ne a can cikin farfajiyar jahannama. Allah kakkasa mu cikinsu. Jifiyan, za su kasance a gurfane, a durƙushe a kan guyawu, shine jifiyan. Jatha ala rukubataihi, ya durƙufa ya tsugunno a kan guyawunsa, shine ake ce ma jifiyan. To shi yasa na ce muku da mun kwana nan to mun kwana cikin wuta. In kun kalli yadda karatun ya tsaya, za a tayar da su, za a tattaro su tare da shaiɗanunsu dukkansu a baje kolinsu a cikin farfajiyar jahannama a gurfane, a gurfane kan guyawu, a ƙasƙance, a wulaƙance. Tarhaquhum qatara ula'ika humul kafaratul fajara. Qauluhu ta'ala thumma, mun yi na? Haka ne? Okay. Na'am. Thumma lananzi'anna min kulli shi'atin, Allah ya ce sannan za mu ware, za mu fidda Za mu cire kamar wannan ayar ina gabanin take ba ko? To, ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya. Allah zai ce tunda an tara shaidanu, an tara mabiya shaidanu a cikin farfajiyar jahannama, to yanzu waye zai samu promotion? Allah sai ya ce na nan anna, a tumbuko. Annazu shine fisgowa da ƙarfin tsiya, ba irin abin da za a ce mawarewa cikin hikima ko cikin sauƙi ko cikin sassauci ba. Naza'u shine kamar yadda aka kira nazi'ati gharqan, fisgar ran kafiri da tsiya shine naza'u. Kalmar naza'u daga nazi'at. Thumma lananzi'anna, za mu tumɓuke, min kulli shi'atin, mu yago daga cikin kowace shi'a. In ɗan shi'a ya ce shi ba ɗan wuta ba ne, sai ka ce to ga aya ta ce cikin 'yan shi'a. Amma nan kalmar shi'a ta zo ne lugatan, ba shi'a aƙida ba. Ko da ko shi'a aƙida ba ka iya tsabtace su daga samun kansu cikin 'yan wuta don zagin da suke yi sahabbai da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah ya tsabtace su, ya ce ya yarda da su, ya gamsu da su, ya ba su rahama, amma ɗan shi'a ya ce ina la'anannu ne shi a wurin shi. To Allah ya ce min kulli shi'atin, a cikin kowace shi'a. Nan ana nufin cikin kowace al'umma, cikin kowace jama'a, cikin kowane group, amma ba ana nufin kalan classification na groups na duniya ake magana ba. A'a, can an tara su washayatsina da shaidanu, saboda haka nan ne suka zama group. Allah zai fisga daga cikin wannan group ayyuhum ashaddu, wanda za a fiddo, a fisgo, a ƙara masa promotion amma cikin bala'i, shine wanda ya zamanto ayyuhum, wanda ya fi su duka, ashaddu ala rahmani, ya fi zamantowa mafi tsanani game da Ubangiji mai rahama, itiyan, taurin kai, itiyan, tirjiya, bijirewa. To Allah sai ya ce a cikin shaidanun da dukkan mabiyan nasu a yago wanda suka fi zama 'yan iska a kawo su. Ai ba da hashrihim ila saha fasl al-qada, ahya ma'a ash-shayatin alladhina kanu yudillunahum, yuhdiruhum hawla jahannama jithiyan. Bayan kawo su gefen jahannama, farfajiyarta a ciki, ثم يأخذ تعالى من كل طائفة من تلك الطوائف التي أحضرت حول جهنم وهي جاثية تنتظر حكم الله. Yadda aka kawo su a ƙuntace, a ƙuƙume, a durƙushe, kowanne na jiran sakamakon Allah. To Allah sai ya ce daga cikinsu a fidda ayyuhum kana ashaddu ala rahmani itiyan, ay tamarrudan. A gano daga cikinsu wanne ne ya fi shishigi ma Allah, ya fi kangare ma Allah, ya fi taurin kai ma Allah, ya fi tamarrud, ya fi zama ɗan tawaye an ta'atihi wa takabburan anil iman, ya ƙi ma Allah ɗa'a, ya girman kai game da barin imani ga Allah da manzansa da alƙawurran da Allah ya yi. Shine ma'anar thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya. Daga nan Allah ya ce thumma lanahnu, sannan kuma wallahi mu ɗin nan a'lam, muka fi kowa sani, billazina hum, da waɗanda suka zamanto su ne aula, suka fi cancanta, aula biha siliya, suka fi cancanta a babbaka su da ita. Ita wace? Jahannama. Su waye aula biha? Wa suka fi cancanta su ƙoni da ita? Allah ta'ala ya ce mun fi kowa sani. Saboda haka tun duniya Allah ya ce walaƙad zara'ana li jahannama kathira, mun shuka ma jahannama da dama. Akwai waɗanda Allah ya halicce su don su zan makamashin wuta. Allah ya tsare mu. A nan gurin Allah ya ce thumma lanahnu, sannan mu ne, a'lam, muka fi kowa sani, billazina hum, Da waɗanda su aula biha, sun fi cancanta, sun fi dacewa da cikinta ita jahannama ɗin nan, siliyan za su babbaku, siliyan za su sulale, siliyan za su ƙonu, siliyan za a zaɓaɓɓaka su. Yukhbiru ta'ala bi ilmihi alladhi hum ajdaru wa ahaqqu bil istila bi azabin nar. Yace a wannan ayar Allah ta'ala ya ce mana shi ya fi kowa ilimin sanin wanda suka cancanci zama makamashin wuta. Wa sawfa yudkhiluhumun nara. Saboda haka Allah ta'ala baya buƙata a kai mashi gulma, baya buƙata a kai tsegumi game da wane ya fi cancanta, shine ya san man huwa aula, waye ya fi cancanta. Bayan ya ce lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala rahmani itiya, za a ware, za a finciki, za a tasa ƙeya, za a tallafi wanda suka fi tsananin tamarrudi. Shi yasa a nan duniya mai laifi ko mai bijire ma Allah zai ɗan shakata ya hole ya wataya, amma a ranar ƙiyama ba sakat, a ranar ƙiyama ba ko murmushi, yana gudanan, yana amsar abin da ya shirya makansa. To nan gurin sai Allah ya ce wa in minkum, wa in minkum. Mun yi ta. Ba mun je wa idza tutla ko? Mun yi wannan aya? Allah ta'ala ya ce wa in minkum, kowa cikin ku. Wannan jam'i ne mai ban tsoro, kowane ɗaya daga cikin ku, kamar zamiri ya juyo ne ya zan zai iya hawa kan dukkan wanda minkum za ta ƙunsu. Ka gani, kai, ku, mu. Kalmar minkum yanzu da zan ce kowane ɗaya cikin ku, kaga ba zai yiwu ba wani daga cikin ku a nan gurin ya ce a ba da ni ake ba, a ba na ciki. Shi sa da dama daga cikin sahabbai akwai wanda wannan aya ta san su kwana ba bacci, ta sa su firgici. Allah ya ce wa in minkum, kowa cikinku babu ɗaya illa wariduha, face sai ya gangara cikinta. Ita waccan dai da kuka ji ana ta faɗin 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 faɗin, Allah ya ce kowa cikinku sai ya gangara ta. To la'alla wannan kalmar kowa cikinku, in ka mai da zamiri, za ka ga siyaƙin ayoyin ya taho ana ta lissafin masu inkarin tashin ƙiyama. To in ka kalli wannan a siyaƙi sai ka ce kowa cikinku, ku masu inkarin nan, illa wariduha, sai ya gangara ta. Amma hadisi sai ya zo ya ce ina, zamirin ya wuce ka ɗora shi a siyaƙi. Allah ya yi generalizing ne a nan gurin, abin shakuru kundum aka yi, kowa ya shiga. Ma'aiki ya ce babu wanda ba zai shiga jahannama ba, domin tahillatal qasami, warware rantsuwar Allah a wannan gabas, domin kalmar wa kamar wallahi ce. Shi yasa ba a ce in minkum aka yi shiru ba, sai da aka yi amfani da waw. Wannan wawun shine a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara da cewa Allah ba zai rantsuwa ba ya zan abin da ya faɗa bai tabbata ba. Saboda haka kowaye sai ya shiga tahillatal qasmi domin tabbatuwar rantsuwar ta zartu. Kuma Allah baya abin da bai san menene sakamakon shi ba. To amma mu tafi mu karanta aya, kila za ta ƙara fitowa fili. Wa in minkum illa wariduha, kowa cikin ku sai ya gangara ta cikinta. Kana ala rabbika hatman, wannan ga Ubangijinka a kansa ya sanya hatman. Ko da Hausa aka ce hatman, ana nufin babu wani yiwuwar ja da baya. Maqdiyan shi kuma ana nufin an riga an gama, no appeal, shine maqdiyan. Ka san qada yayi hukunci kenan. To maqdiyan wanda an riga an gama, saboda haka an riga an announcing judgment, Don haka maƙadiyyan ne, an riga an yanke, an zartas. Saboda haka ba ja da baya, ba turjiya, babu hanawa. To wannan aya, kamar yadda aka ji an sha bayanai, idan ka dibi littafin tafsirin Ibn Kathir ko tafsirin Imam Al-Qurtubi ko tafsirin Imam Tabari, mutawwilat da suka zo wajen wannan aya sun faɗaɗa bayani da hadisai da dama da suka zo ƙarƙashin me ma'anan kowa sai ya bi ta jahannama. Ƙarshe sun tattara maganganunsu sun zagaya akan wasu abubuwa guda biyu. Farko, cewa siraɗi ake nufi domin akan doron jahannama yake. Misali, idan za a iya cewa daga nan ka hau za ka je Bega ko za ka je Mabushi, sai ka bi ta kan gada Area 1, a ƙarƙashin muƙaddara nan ne Area 1, kai kuma ta gada ka bi ka wuce, za ka ce na bi ta Area 1, alhali ko ta saman gada ka bi ka wuce. Kwatankwacin yadda wane yake a jirgin sama zai ce daga nan da muka tashi za mu Saudiya, sai da muka shiga Chadi, muka wuce muka shiga Sudan, muka wuce muka shiga Eritrea, muka tsallake Somali, daga nan muka koma zuwa yankin Misra, sai ga mu Jidda. To kaga idan ka ce mun bi wannan ƙasashe, baya yiwuwa ka iya faɗin shago kaza ka gani, abinci kaza ka ci na ƙasai, ka kwanta ɗaki kaza, ka hau gado kaza, babu wannan. Gashi kuma ka bi ka wuce. To wanda suka ɗau wannan fassara sai suka ce za a bi ta jahannama, amma fassarar ta za a bi ta kan sirati a wuce. Wannan bin sirati an bi ta jahannama ne. Kuma shi siraɗin shi kan shi gwargwadon zafin biyayyarka ga Allah, sammakonka ga aikin Allah, nishaɗantuwarka, ƙarfin ikhlasinka da bin Allah, ƙarfin karɓar Allah da zuciyarka ta yi, gwargwadon hanzarin da za ka wuce shi siraɗin. Minan nasi mai yamurru kalbarq, wani ka ajawidil khayl, wani kuma sahban. Akwai wanda zai wuce kamar walƙiya, akwai wanda zai wuce kamar a ce maka ingarman doki, akwai wanda zai wuce kamar kwatankwacin tafiya ta ƙasa mai sauri da hanzari, wani da laƙaƙi, wani zai wuce amma ya sha yaga, irin yadda za ka ce ka bi wuri mai ƙaya, za ka ga nan ta yaga, nan ta yaga, duk scratching a jikinka za ka fita, ka dai fitan amma an sha yaga. Wani kuwa kalalibu jahannama ta'khudhuhu, wani idan ya shigo sai ƙugiya ta riƙe shi, ba gaba ba baya, ta yage shi zuwa cikinta. Shi yasa nan Allah ya ce kowa zai gangara ta, ma'ana za a bi ta saman sirati a wuce. Kana ala rabbika hatman, Allah ta'ala ya riga ya zartar ba ja da baya, maqadiyan, ya riga ya zartar da hukunci, ba appeal, God case no appeal. Saboda haka nan ya ce a hakama bihi wa qada bihi, ma min wahidin minna ma'ashara bani adama illa waridu jahannam. Babu wani ɗaya daga cikin mu mu ‘yan adam face sai ya gitta jahannama. Wurud, asali ma'anar wurudi da kalmar Larabci gangarawa. Falamma warada ma a Madiyana. Don haka kalmar wurudi gangarawa ne, kamar ka gangara zuwa ga wani gulbi domin amfani da ruwan gurin. To Allah ya ce wariduha. Don haka ijtiyaz, a bi ta sama a wuce, zai iya ɗaukar wannan ma'ana ta wurud. Ya ce bayanu zalika kama ja a fil hadithi, bayanin wannan aya kamar yadda ya tabbata a hadithi, anna sirata jisrun yumaddu ala zahri jahannama wan nar wan nasu yamurruna fawqahu. Sirati gada ce da za a shimfiɗa A doron jahannama kuma mutane za su bi su wuce ta sama. Wala yasqutuna, ba za su fada ba, finnari, a wuta. Kuna tare da ni? Wal kafiruna yamurruna fayasqutuna, kafirai kam da sun kama takawa sai kugiyoyi da ƙarangiya ta siraɗi wacce take tare a gefen hagu da dama sai ta yage su sai su ciki. Fayasqutuna fi jahannama, su fada a jahannama. Wannan shine ma'anan Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Sai ya ce thumma nunajji alladhina taqaw. Daga nan sai Allah ya ce kuma a hakan za mu tseratas, za mu escaping waɗannan da suka yi taƙawa. Idan ya zamanto wanda ya taƙawa ya zo, to shi kai ma aka ce wani abin jin daɗi, Allah ya datar da mu, akwai wanda sai sun je aljanna ma su ce an ce wari duha, ina muka ganta, ga mu aljanna, ko za a koma ne daga baya a ganta, ce ai kun mutu tun ɗan ƙiftawa idan nan da kuka yi, to ai an wuce gurin. Saboda haka wani ko siraɗin ma ba zai san ya hau ba saboda hanzari, domin an ce abu ya wuce kamar walƙiya. To ta ya za ka iya gane cewa yanayin ko ka a jawidin khaili ne? Zan ce maka da wuya. Yanzu mu kaddara irin mashinan nan masu gudun gaske, in ya samu shararren titi ya cinno a guje, ya yi kaɗan ya gaya ma ya wuce shago kaza, ya ga gidaje kaza, ya ga bishiyoyi kaza, ya ga ita, ba zai iya ba saboda fiw ya zo ya wuce. To shi sanya haƙin garman ma akwai wanda zai zamanto wucewar gwargwadon aiki, gwargwadon hanzarinka na ibada. Shine ya ce thumma nunajjil ladhina taqaw, sai mu tseratar da waɗanda suka tsoraci Allah, ba su shirka ba, suka tuba daga sa'o, ba su ɗore har suka mutu ba, suka kiyaye wajibai, ba su bar wajiban da Allah ya ɗora musu ba, suka kiyaye hane-hane, ba su irtikabin muharramat ba. Allah ya ce nunajjil ladhina taqaw, su kam za mu tseratar da su. Saboda haka kenan mai sanya tsira a siraɗi a duniya zai tseratar da kanshi. Idan ka ga saɓan Allah to tsere mashi, shikenan ka tseratar da kanka a sirati. In ka ga biyayya Allah, liƙe mata, shikenan ka tsira daga faɗawa cikin wahalar sirati. Tunda Allah ya ce nunajjil ladhina taqaw, man alladhina taqaw? Alladhina taqaw rabbahum bit-ta'a wajtinabi al-muharramat. Saboda taqawa tana nufin an taj'ala bainaka wa baina azabillahi wiqaya bi fi'lil awamiri wa tarkin nawahi. Ka sanya shamaki, ka sanya wani abin da za ka iya ce ma kariya tsakaninka da azaba Allah. A nan duniya za ka samar da kariyar, ba sai an mutu ba. Ta yaya za ka samar da ita? Bi fi'ilil awamiri, ka aikata ababen da aka umarce ka, wa tarkin nawahi, ka nisanci wanda aka hane ka. In kai haka to shine za a ce ka samu taƙawa, ka shiga cikin allazina taqaw, wannan da suka tsoraci Ubangiji. A nan duniya za ka ga wasu na ganin ka gaula, wasu na ganin ka dolo, wasu na ganin ka kidahumi, wasu na ganin ka abin ga wanda bai waye ba. Amma Allah ta'ala ya ambata dariya tana tare da kai a waccan rana idan ta zo. Allah ya dace da mu. Saboda haka nan Allah ya ce thumma nunajjil ladhina taqaw wa nadharu zalimin. Amma azzalimai shikenan sai mu yi masu tarko, da sun zo sai su afka. Saboda haka Allah ya ce nazaru zalimina ay bit takabburi wal kufri wa ghishanil kaba'ir min adh-dhunub. Az-zalimina nan aka ce azzalimai. Wani zai ce to azzalimai wani na iri? Allah ya ce alladhina amanu wa lam yalbithu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wanda suka yi imani ba su cuɗanya imanin su ba da zalunci, to suke da cikakken aminci a sirati, aminci a wajen mutuwa, aminci a dukkan wata gaba wacce ɗan adam zai shiga cikin halin ƙaƙanika, ya halin oniya su halin mun shiga uku. To shi Yana cikin tsiratattu waɗanda za su tsira. Don haka nan da Allah ya ce azzalimai, wani zai ce to kenan duk ɗan ƙaramin zalunci ba za a kai labari ba. Sahabbai ma da suka je wannan kalami sun dinga tsayawa suna tuntuntuni. Wani ya ga to ai ko bai zalunci kowa ba ya zalunci kanshi, domin Allah ya ce fa minhum zalimun li nafsihi, daga cikin muminai akwai mai zalunta kansa. Misali a daren nan da nake ciki ban tabbatar da zan kai gobe ba, kuma na tabbatar da ina son aljanna, kuma Allah ya yi alkawarin samar da ita ga wanda ya neme ta, amma saboda zalunta kaina ina komawa gida kawai sai in nemi shimfiɗa sai in logaye. Allah ya zo ya talla aljanna ya gama, ina mai so a bashi, na kasa tashi. Wannan ba kowa na zalunta ba, amma na zalunciwa kaina. Me yasa? Saboda kamata ya in kai martaba ta ƙoli, in shiga cikin wanda za a yi ma wannan kyakkyawan tanaji da kyakkyawan bushara da kyakkyawan rabo na alkhairi. Amma ina baccin da daɗin shi ma in yi yawa za a ce maka baka lafiya. Baccin da idan gashi gashi kuma na yi jiya, na yi shekaran jiya, na yi bara, na yi bara wacce, amma yanzu ban ƙoshi ba kuma ba zan ƙoshi ba. Saboda haka sai in ɗan haƙura daga abin da ya shafi garɗin katifa, daɗin bacci, in ɗan yunƙura, in gane aljanna nake nema, kuma an ce masu neman ta suna karanta bacci, suna iya ƙoƙarin nuna ma Allah suna neman ta. In tashi in yi raka'a biyu in ɗora wuturi, ko raka'a huɗu in ɗora wuturi, ko raka'a shida in ɗora wuturi, ko raka'a takwas in ɗora wuturi, ko raka'a 10 in ɗora wuturi. A haka na shiga cikin wanda ba su zalunci kawunansu ba a wannan daren. Kuma da gari ya waye, da wanda ya sheƙa bacci, da ni da na ɗan samu na ɗan jajjefa abin da ya sauwaƙa na nafila, haka za mu tashi tangaran kowa na ma kowa mazurai. Ni kam ɗan ƙoƙarin da na yi na taimaki kaina, shi kuma baccin da ya yi ya zalunci kansa. Saboda haka da sahabbai suka tuna cewa zalunci waye bai, sai suka ga kenan su duk sun shiga uku, kowa zai shiga wuta. Tunda Allah ya ce nazaru zalimi na za mu ba azzalimai a tsakiyar jahannama, fiha a cikinta, jifiyan a gurfane. Kowa ya ji kalmar gurfane. Ai na turku zalimina fiha jahannama jathimina ala rukabihim. Za mu bar azzalimai a jahannaman nan durƙushe durƙushe a kan guyawunsu, yu'anuna ashadda anwa'il azab, suna fama da mafi tsananin azaba. Allah shi kare mu. Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna, ai su ne wanda in an karanta musu ayoyinmu bayyanatin wanda ƙarara kowa ya gane. Qala allazina kafaru, su kam kafirai sai su ce lillazina amanu, ga muminai, ayyul fariqaini, cikin mu wani group ne yafi khairun maqaman, yafi matsayi, wa asanu nadiya, yafi magoya baya. Su kasancewa waye yafi magoya baya ba ta amfani lahira. Man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. In duk duniya naka ne, in baka bi Allah ba, ranar lahira ta kansu suke, ba mai iya amfana maka komai. Yawaddul mujrimu al yawma law yaftadi yawma idhin bibani. Al mujrimi na tunanin ya za a ce ya tsira ya fanshi kanshi a ranar nan ko da miƙa 'ya'yan shi ne. Wa ummihi wa abi, uba da uwa duka ya shirye yake in za a ba da trade by barter a miƙa su shi ya tsira, ya yadda. Wa fasilatihi allati tuwi, da dangi, wa sahibatihi, da matar, duk yadda ake suwiti ran nan cewa za a in dai Allah za a banka ta wuta ni in kai labari, wallahi ta tafi. Wa man fil ardi jami'an, ƙarshe mutum ma zai ce duk mutanen duniya Allah in za ka banka su ta ni in tsira na baka, amma ba nashi ba ne. Shi yasa Allah ya ce wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Allah sai ya ce kalla inna halaba. Dan haka nan Allah ya ce su ne idza tutla alaihim ayatuna, aka karanta musu ayoyin mubayyinatin qarara masu ma'ana hili. Qala alladhina kafaru lil ladhina amanu, sai kafirai su fara cewa a fanan duniya suke da wannan dama, ayyul fariqaini khairun, yo cikin mu wani gurub yafi yawa, yafi alkhairi, Alkhairi a mahanga ta duniya, yan uwa, ba lallai ba ne ya zama alkhairi a mahanga ta lahira. Saboda haka in ka biye ma kathiran man fil ardi, da yawa daga cikin ɗan adam a duniya, halakar da kai zai. Za su ce ayyul fariqaini khairun maqama wa ahsanu nadiya. Nan fariqaini fariqul mu'minin da fariqul kafiri suke nufi. Ai nahnu am antum, wal maqam al manzil wa mahall al iqama, wal muradu huna manzila. Nan suka ce mu muka fi koko, sai su ce adiba a ga suwa ke da magoya baya, suwaye suke popular, suwaye suka fi zamantowa irin wanda za a ce ma celebrities, kowa ya san su, suka yi fice, mu koko. To a duniya ma in za ka je filin ƙwallo ka ga taruwar da aka ka zo masallaci, ai sai ka ce to ai gaskiya wanda ma bai ƙwallo ya halaka, inda yawa ake yi. Ko ka je gidan rawa sai kuma ka zo wajen wa'azi, sai ka auna ka gani. Gidan rawa da kuɗi aka shiga, wajen wa'azi kyauta aka zo. Gidan rawa akwai jahannama, wajen wa'azi akwai aljanna. Amma mutum ya biya kuɗi ya shiga wuta, ya kasa zuwa arha kyauta Allah ya bashi aljanna. Don haka kalma ayyul fariqaini khairun maqama wa ahsanu nadiya harare ne na kwalwar ɗan adam mai amfani da ka ba nassi ba. Ma'aunin duniya bai taɓa zama ma'auni na gane waye ya fi. Ma'auni shine inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku taqwa. Allah ya ba mu taqwa. To wannan shine inda za mu kwana, da fatan abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladarsa. Akwai tambaya? Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramakallahu, Yawan tashin dare don gabatar da nafila.
Malam Ismail. Haka.
Ya halatta domin kare shi bai da wuturi jinkirta sai wannan lokaci.
Kowanne mutum ya ɗauka ba a ce mashi laifi, ana cewa an fi so, mustahabbi kenan, an fi so. Idan har mutum yana da tabbas na zai tashi, to ya bari sai ya gama na filfilinsa na dare, ya zan wuturi shine ƙarshen abin da zai rufe. Amma fa wannan 'yan uwana, a kasala irin tamu ta yanzu, an auna kilo 150 kai ɗaya, motsi zai ma wahala. In ka riga ka faɗi sai Allah dai kaɗai zai iya miƙar da kai. So a irin wannan kai kanka ka san kanka, bai kamata ba ka sa ran za ka farka. Kawai in ka kwanta ka san cewa ka yi shafa'inka da wutiri. In Allah ya taimake ka ka farka, to wannan wani tukwici ne, kyauta ce daga Allah. Saboda haka a sannan ba laifi ba ne ba, kuma ko da can ka yi wutiri ba laifi ka ƙara nafilfilin abin da ya sawwaka, ba sai ka maimaita wutirin da kai ba. Amma dai nasihar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga Abu Huraira da ya ce wallahi ba zan bar wannan ba matuƙar rayuwata har in mutu, da ya ce kada in yi bacci sai na yi wutiri, kada in kwanta sai na yi wutiri. Da damanmu irin kwaɗayin wancan mustahabbi sai ka ga ƙarshe wuturin bai samu ba. An kwanta ana kwaɗayin mustahabbi, yanzu da ɗan nishaɗinka da ɗan imaninka da ɗan saura-sauranka, amma da ka faɗi kai bacci to shaiɗan zai zo ne ya ƙuƙƙulla tarkuna ta ko'ina ya baibaye ka. To wani za ka ga ya ma farka ga alam ɗin ma ya dafe shi ya ƙara ɗorawa. Ya farka yana ji ana kiran sallah, yana ai da saura, ai doguwar sura zai ja, har na tashi, ana yi alwala, ana je bayi, duk a haka. Ƙarshe da zaran ka ji ana sallah, ai kuma za ka ji to ina kuma shafa'i da wuturi sun riga sun tafi. Sai kuma ka komo kana ai dama an ce ba wajibi ba ne. Da haka sai ku ga ana ta sarayar da su. To kaga da wannan ka kyala mustahabbin nan wani daraja ce mai girma ga waɗanda suka isa suka kai. Kai sai ka ɗauki mafi sauƙi wanda annabi rahama ya baiwa Abu Huraira, kuma shi ma ka ɗabbaka sunna. Muna gama isha'inmu ko kana zuwa gida tun kafin ka ja girki ka kasa motsi, ka yi ƙoƙari ka ga kayi wuturinka, shikenan sai ka huta. Amma da daman mu za ka ga nishaɗi yana rabuwa da mu da zaran mun kwanta. Wani ma za ka ga yadda ka san ba shi ba ne muminin ɗazu, ya canza wani daban, motsi sai a hankali. To kuma duk Ba wai ina nuna maka cewa wai baka son aljanna ba ne don ka yi bacci. A'a, bacci ma hutu ne, kuma da za ka yi shi cikin yadda shari'a ta nema, za ka iya samun mala da tashi dare. Ba wai za a ɗauki hutu a bacci laifi ba, kamar mutumin da ya yi wani kabira daga kaba'ir. Amma dai ka ɗau kashin tsakiya ya fi kashin farko, amma kuma kashin farko shi ma ya shiga cikin abin da aka nuna na aikin dare. Saboda haka da biyu babu da neman wai gyaran gira, bai kamata a tsona ido ba ko a tsayaye ido gaba ɗaya. Saboda haka wani zai dage shi son mustahabbi, san an ce falala, sai kaga ƙarshe ya rasa duka. Don haka in baka iya wancan mai ƙarfin, baka iya wancan farkawai, to sai ka yi nafilarka, ka yi shafa'i da wutirinka da an sallama isha'i. Za ka ga babu wani abu, domin sannan shaiɗan bai riga ya zo ya diran ma ba. To in kai wannan, Allah ya taimake ka, ka tashi da dare, ko baka ƙara ko raka'a ɗaya ba, sai ka ɗauko ƙur'ani kai ta tilawa, shi ma za ka samu wancan ladai. Ko ba kai komai ba, sai ka ɗauko tasbihi kai ta yi, shi ma za ka samu wancan ladai. Ko ba kai raka'a ko ɗaya ba, kai alwala, ka ɗaga hannu kai ta ma Allah magiya, shi ma za ka shiga. Kenan ba wai kawai jinkirta nafila ta shafa'i da wutiri ba shine zai sa ka tashi da dare. A'a, tashi da dare manufarta daban, wancan yana ciki, amma akwai abubuwa da dama da zai tada kai wanda ya shafi ibada. In ka tashi kai tilawa, ka yi ibada. In ka tashi kai tasbihi, kai hailala, kai hamdala, kai hauƙala, duka kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi, bare kuma ka ɗaga hannu a sadda ake ta zubo falala. Don haka a wannan shine manufa. In za ka iya kuma ka kai, kuma kana jin kana da wannan, kuma ka kwatanta ka ga lafiya lau, alhamdulillah, sai ka ci gaba ka ɗore. Amma duk wanda ya ji yana yin asaran shafa'i da wutiri daga ɗan neman bari in ɗan kwanta tunda an ce ƙarshe ƙarshen ya fi, sai ka ji ana kiran sallah shikenan ya wuce. To gara ka yi kafin ka kwanta. Allahu alam. Ga munan dai da yawa, to bari in fara da dama. Na'am.
Malam, tambaya ta guda biyu ce.
Ta ɗaya.
Na ɗaya, idan aka tsallake sirati, shin aljanna aka nufa straight ko sai an yi hisabi?
Ina ga wannan amsa mu bari mu je mu gani ko? Ta duk wanda zai kwatance kamar ya sanya gurin yake.
Duk za a fara hisabi kafin a tsallake.
A karatunmu dai abin da aka bayyana mana yanzu mun ji cewa ita shi sirati gada ce a doron jahannama, amma zahiri abin da maluma suke cewa wanda duk ya tsallake ta to aljanna ya nufa direct, wanda duk zai fada jahannama to ba zai tsallake ba. Saboda haka shi kuma wuta ya nufa direct. Maimakon ya zamanto kawai wuta ya nufa a matsayin kamar ka ɗauka wuta za a je ne kamar kurkukun kuje a buɗe ƙofa a ce bismillah shiga, a'a, ba haka yake ba, afkawa ake yi. Shi sa Allah ya ambata cewa za a afkar da fajirai azzalimai. Saboda haka su sun shiga wuta kenan, wanda kuma ya tsallake ya ƙetare kenan. Sannan ba gada ba ce ba irin Bega Bridge da za ka gani wadda za ka ce kaza, tunda har za a ce wani ma ya bi bai san ya bi ba. Yanzu nan a ce da za a ce wannan masallacin an yi underground abin ga, a sadda kake zamna nan ba wani abin da zai nuna ma kana zamna kan wani abu underground. In har ɗan adam zai iya yin wannan, to bare kuma ubangijin halittu. Saboda haka gada ce amma level, ba wai za a ce kamar murhun abin gaban murhun tukunya, ga wuta na ci nan balbal, ga wuta na ci nan balbal, tsakiya ne kawai abu a wuce. A'a, ba haka take ba. Ina fata mun gane. Yawa, saboda haka ne yasa wani ma zai bi bai san ya bi ba. Allah ya datar da mu. Na'am, tambaya ta biyu ko mu wuce?
Ta biyu, Allah shi gafarta.
To.
Akan ce wani bi idan mutum ya yi karanta Ayatul Kursi
Na'am.
bayan duk sallar da ya yi, cewa mutuwa ce kawai ke raba shi da shiga aljanna.
Eh. Wannan ba aka ce ba ne, Annabi rahama ya tabbatar mana da wannan. Amma ka gane duk sadda ake faɗin irin wannan, ana faɗin shi da sunan falala kuma da son ka nace ma wannan alkhairi don ya datar da kai. Saboda haka tunda an faɗa, to wannan ba a cewa an ci. Ma'ana Ya tabbata shi ya fi, ba wai labari ba ne, domin galibi in an ce an ce kila ta zamanto ƙanzon kurege ne ko rumo ko jita-jita. Na biyu, ko in ce idasa. Haka yake wannan hadithin, kuma kamata ya yi mu nace ma ayatul kursiyu bayan gama kowace sallah, domin da dama akwai ababen da in ka ga yadda Allah yake raban aljanna a kansu sai ka ga bai kamata ba a samu wani ya shiga wuta kwata-kwata. Saboda haka alaihi salam ya ce kai kowa ma dan aljanna ne, sai dai wanda ya ki, sai dai wanda bai so, domin ga hanyoyi nan barkatai. Amma matsalar wani ya fake da haka ya mai Allah isgilanci cewa ah to tunda dai abin haka ne, a kawai da zaluncin da na ga dama zan yi, tunda dai ga ta nan gara ɓasa ayatul kursiyu ne kawai ta wanke komai. Kaga akwai matsala a nan, domin akwai isgilanci cikin harkas. Shi kuma Allah abin da baya so shine ka saba mashi da gangan, ka saba mashi da ji kai ka isa. To da zaran haka ta faru akwai matsala, sai mutum ya yi ayatul kursiyin kamar yadda aka ce, amma yanayinsa ya sa Allah bai saurare shi ba. Allah ya dace da mu. Bari mu je na gaba, Malam Abubakar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A malam, ni ba tambaya ne ba, shawara nake ba wa.
To Malam Abubakar. Eh.
In sha Allah in dai mutum ya yi alwala, ya karanta azkar ya kwanta, yana da alam mai ke ya aje ba kusa da inda hannun shi zai ɗauko ba sai ya taka ya ɗauko.
Haka. Haka. Yawa.
Da yadda Allah in ya miƙe, ya miƙe da kalmar shahada, Allah ya sake koma ya kwanta.
Eh. Eh. Ba zai zauna ba. Na'am.
Insha Allah.
Saboda haka kalmar shahada ita ce abin miƙewa da ita, shine shawarar Malam Abubakar. Ko za ka tafi ka kashe agogon ko ka kashe alam ɗin, to ka tashi da kalmar shahada. To in ka tashi da kalmar shahada, shi ɗan iskan da ya zo yake kawo ma hari zai noke, domin Allah ya ce alkhannasi ne, mai nokewa ne, da zaran ya ji ambatan Allah sai ya fece a guje. So wannan shi ya kamata mu ƙara da shi shawara. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, na'am. Kace?
Da kuma isti'aza, ya ƙara isti'aza.
A ƙara isti'aza. To kaga ga wani nan shedan da ya shiga uku, don haka kowa ya hada. Aha, bismillah.
Yawwa malam, tambaya ta shine idan mutum bai samu yin shafa'i da wuturi ba, zai iya ramawa bayan sallar asuba kafin rana ta fito?
Eh. Zahiri hadisi ya tabbatar da ko rana ta fito ana rama, amma aka ce za a rama shi cika ba mara ba. Shi yasa hadisi yake cewa man nama an hizbihi, man nama an hizbihi thumma salla sintai ashara raka'a fi ayyi sa'atin minan nahari fa ka'annama qama fi laylihi. Wanda ya yi bacci daga barin wani nau'i na nafila da ya saba yi, sai kuma ya sallaci raka'a 12 a kowane lokaci daga cikin lokutan yini, to kamar ya yi tsayuwar daren ne. Wannan kalamin cewa ya sallaci raka'a 12, idan kun kalla kamar yana hararo ɗabi'arsa alaihi salam ta in dare ne raka'a 11 yake. Kenan idan har abu ya komo ramuwa za a yi, dan kada kai wutiri da rana, kuma rana na faɗuwa kai wani wutirin, kaga kayi wutiri biyu a yini guda. A hakan sai aka ce sai ya sallace ta shafa'i, ma'ana in raka'a uku kake yi, to inda rana za ka rama sai kai huɗu, in biyar kake inda rana za ka rama sai kai shida, in kana yin bakwai inda rana za ka rama sai ka yi takwas, ma'ana sai ka cika shi. Kuma ƙoƙarin ka ce na dage ko shaiɗan ya yi man illa sai na rama, tare da ba farilla ba ce ba, shi kanshi wata falala ce ta musamman. Kuma kakka zamanto ka ji cewa akwai garaɓasar ramuwa, ka rinka sakaci da yin ta kawai ka ce a to ai an ce ma kuma kai da dare ba ka yi da rana, shikenan ka juye wuturinka ya komo tare da sallar hantsi. Kuma wajen ramuwar da dama maluma suka ce abin da maluma suka karkata a kan shi shine ramuwar kar ta wuce 12 rana, daga safe zuwa 12 rana, kar ta shiga maraice bayan zawali abin har ya kai ga azuhur. Domin daga safe abin da ya kai har ya zuwa wannan lokaci, lokaci ne buɗaɗɗe. Ala ayyi halin dai ana ramawa shafa'i da wuturi kamar yadda aka je. Allah ya karɓa mana. Shikenan ko da tambaya? To shiru ko?
Allah ya karɓa abin da muka yi daidai ya ba mu lada. Allah ya yafi kurakuranmu, ya ji kanmu, ya sa mu cika da imani in ajalinmu ya taho. Matattun da muka rasa tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa ɗazu-ɗazun nan, Allah ya gafarta musu. Dukkan wata matsala da ke damun mu a ƙasar nan da kuma dukkan ɗaiɗaikunmu, Allah ya yi ma kowa abin da ke damunsa. Allah ya biya ma kowa buƙatarsa amma ta alkhairi. Allah ta'ala ya ba mu ikon shiga ƙarƙashin inuwa Alƙur'ani mai girma. Allah ya sanya Ƙur'ani ya zan cikin waɗanda zai musababin shiga aljanna. Allah ya raba mu daga sauraren shi sannan mu koma mu saba ma abin da ya karanta. Allah ya ba mu ladar abin da muka zamna muka saurara. Allah ya sa mana shi ma'auninmu na lada. Allah ya nuna mana hoton bidiyon zaman nan namu da muka yi a yau a cikin gidan aljanna. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.